بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وانتهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu muhadara guda biyu, ko mai muhadara da mai taliki, masu muhadara guda biyu, ko mai muhadara da mai taliki sun gabatar da bayanin da kusan bai buƙata a yi wani ƙari. Allah saka musu da alkhairi, jazahumullahu khairul jaza. Mun ji bayani wanda yake da ce za mu yi aiki da shi, da za a amfanin mu nan duniya kuma da lahira. To sai dai shi ilimi magabata kowane lokaci karanta shi suke, duk wani lokaci ba su da wani lokaci da suke tsaye da ilimi. Al-Imam al-Bukhari da kuka ji ake cewa ya zama al-Imam al-Bukhari, ba haka bai zama al-Imam al-Bukhari, sai da ya sha wahala. To don haka duk wanda yake son ya samu ilimi, kamar yadda zai magana kakan, dole sai ya sha wannan wahala. Malam Huzaifa ya magana kan wasu gabobi wanda yake suna da muhimmancin gaske. Zan dan ƙara magana kan wasu, sai yi magana kan wasu shigohi ko kuma wasu abubuwa da wanda kamata ɗalibin ilimi a ce kai ya samu irin mazalik da kuma awa'iq wanda suke hana ɗalibai samun ilimi. Abu na farko, wanda ilimin masu kula da waɗanda abubuwan ku ne kuka san ayyukan kenan, akwai gyara sai ku gyara, ni ba sai ne ba zai. Abu na farko, wanda ilimin da kake nema, kamar yadda 'yan uwa suka gabatar, ka neme shi don Allah. Kakka yarda ka yi wahala, ka fita da sahi, ka tai da rana, ka zo wajen malamai, ka diba wanga littafin da kake ƙarami a bige ka, kuma ƙarshe wannan ilimi ya sa ka wuta. Muna cikin hadari mai girman gaske, dukan mu ɗaliban ilimi da malamai da kowa da duk wanda yake neman ilimi. Mu sani kan cewa duk abin da kan neme shi ba dan Allah ba, to ba zai amfani ka ba. Allah ya umarce mu da mu nemi ilimi dan Allah. Kai ba ma ilimi ba, komi na duniya in dai kan neme shi ba dan Allah ba, to wannan abin zai zamanto maka haɗarin gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man talaba al-ilma li yujariya bihi al-ulama, duk wanda ya nemi ilimi dan dai zanka rikici da malamai, yana konkur tare da su, kun gane ko li yubahi bihi al-ulama, dan dai zanka ma malamai alfahari da shi, zanka nuna musu shi mai ilimi ne. Aw li yumari bihi sufaha, ko kuma dai yayi garrama da wanda suke wawayen gari ne. Aw li yasrifa wujuhan nas ilayhi, ko dai ya maido fuskokin mutane su zan kallon shi, a zanka cewa wani mai ilimi shine ƙarshe, autan malamai ne, babu irin shi a wanga garin, duk garin ga shi kaɗai ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu an-nar, Allah zai sanya shi cikin wuta. Kudi ba ya nemi ilimi kuma ƙarshen ilimi ya zama mishi, ya zama mishi, ya zama mishi wuta. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu sa ikhlasi cikin ayyukanmu. Allah yake cewa man kana yuridu zina, man kana yuridu dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha wa hum fiha la yabkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u wa batilun ma kanu ya'malun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ire-iren waɗanda suke neman kyawun duniya da kuma duniyar, Allah ya ce za mu ba su abin da suke so na duniya, kuma a lahira ba su da komi, sannan wa batilun ma kanu ya'malu, duk abin da suke aikata zai lalace ba. Kenan mu yi ƙoƙari ilimin mai zamanto muna neman shi ne dan Allah. Kai ƙoƙari kakka nemi ilimi dan a ce kafi wani, ko kuma dan ka ci mutuncin wani. Kuna ganewa ko? Malam zai fa magunguna masu kyau game da cin mutuncin malamai da raina su. Wannan abu ne mai kyau, haka ne, amma bai akwai wani kaidi guda ɗaya: raddi ga wani malamin bid'a bai shiga cikin haka. Idan aka ce ma malamai raddi da bayyana kurakuransu da bayyana batar da al'umma da suke wasu daga cikinsu, aka ce wannan yana cikin kuskure, to magabata su Ahmad ibn Hanbal da su Shu'ba da wanda suka ba addinin kariya, ina za mu sa su? Kenan abubuwan da mangunne suke nufi ku fahimce su da kyau. Bai yiwa ka zo malamai su karantar da kai, su baka ilimi, kuma ƙarshe ka zan ganin cewa su ba kowa ba ne ba, kai yanzu ka kai. To wannan yana nuna kai cewa Budiri ne. Ya kamata malaman da suka baka ilimi ka girmama su, amma bai hana ayi raddi ga yan biɗa, bai hana raddi wani zo da wani batili, ya zo da wani abu wanda yake ba daidai bane ba, a je a mai nasiha, iya gyara, falillahi alhamdu. In kuma ya ɓadda al'umma, amma al'umma bayani cewa wani na kiran ku zuwa ga hanyar da tana kaiwa zuwa ga Boko Haram, tana kaiwa zuwa ga haka. Kenan dai akwai raddi, ba kuma raina malamai bane ba. Wannan kiran daga cikin abubuwan da nike so mu tunatar da yan uwa akan su shine mi wanga ilimin baya samuwa sai an bashi muhimmanci, sannan sai an tashi da ƙarhin gaske. Sai ka tashi da ƙarhin gaske za ka samu ilimi. Mu diba cikin Qur'ani, Zulkarnaini da ya zo Yajuju da Majuju aka nema ya sa bango a tsakaninsu da mutanen da ya zo a wajensu, sai yake ce musu fa'inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarhi, aj'al bainakum wa bainahum radma, ku taimake ni da wani ƙarhi sai in sanya muku wata katangiya wadda za ta hana su zo zuwa gare ku. Kun ga sai ya ce mi bi quwwa. To haka ilimi cikin Qur'ani za mu ga cewa duk al'ummar da aka ba su ilimi sai a ce mi, sai a ce su riƙe shi da ƙarhi. Allah ya ce wa id akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah ce khudhu ma atainakum biquwwa cikin Araf, ku ɗauki ilimin da aka ba ku shi da ƙarhi, wadhkuru ma fihi, ku ambaci abin da ke cikin shi, la'allakum tattaqun, haka za ku samu takawa. Sannan haka cikin Araf har yanzu Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudha bi quwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Allah ya ce ma Annabi Musa an rubuta mishi komi, duk wani abu da kake buƙata na me yake da suna na bayani da ilimi, sai aka ce mishi ya ɗauki wannan ilimin mi da ƙarhi, ya kama shi da ƙarhi. Sannan al'ummar shi su ma ya umarce su su ɗauki abin da ke da kyau cikin wannan ilimin. Allah ce su urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku waɗanda yake gidajen fasikai ne. Kun ga kenan babu laifi fasiki a nuna mutane fasiki ne. Wannan kenan. Sannan cikin Bakara ma Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan. Allah ce wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. A farko kenan. Sannan wani waje cikin Bakara har yanzu Allah ce khudhu wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijla bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Kun ga duka waɗanda ayoyin suna kira ga mi a ɗauki ilimi da mi, a ɗauki ilimi da muhimmanci. Haka Allah ya ce ma annabin shi Yahya, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Ya kai annabi Yahya, ka ɗauki littafi, ka ɗauki hukunci da mi, da kuwa, da gaske. Allah ce mun ba shi hukunci da tun yana yaro. Kun ga kenan sai aka mi, aka yi umarni annabi Yahya, aka umarce shi ya ɗauki mi, ilimi da ƙarfi. Shine wani yake cewa ukuf alal kutubi tadrus tahuz fakharin nubuwa fallahu qala li Yahya khudh alkitaba bi quwwa. Ka kafu akan littafai, kai karatu, ka zamana kai karatu, sai ka samu daraja da abinda Allah ya fifita annabawa da shi akan sauran mutane. Allah ya ce ma annabi Yahya ka ɗauki littafi da ƙarfi da muhimmanci. Kenan dole ne in kana son ilimi kai ya zamanto kai da kasala ne, ana karatu yau kashe gobe baka zuwa, ko kuma ana harda baka bada da sauransu. Wannan duka yana daga cikin matsala. Ba a samun ilimi cikin sauƙi. Yuriduna idraka al-ulumi rakhisatan fala budda duna shahdi min ibarin nahli. Yace suna son su samu ilimuka cikin arha, cikin sauƙi. Fala budda duna shahdi, ba yiwa a samu zumuwa sai an samu mi allurori na kudan zuma sun soke ka. Fala budda duna shahdi min ibarin nahli, bai yiwa kai mi ka samu ilimi sai ka sha wahala. Kai duk ma wani abu ba ka samun shi sai ka mi, sai ka zubda abubuwa na wahala, ka sha wahala. Allah ya rahamci Mutanabbi da yake cewa turidina luqyan al-ma'ali rakhisatan fala budda duna shahdi min ibarin nahli. Yace rai kina son ki samu matsayi da kuma ɗaukaka, al-ma'ali abubuwa na daraja, rakhisatan haka cikin sauƙi ki haɗu da su. Turidina luqyan al-ma'ali rakhisatan, kina son ki haɗu da abubuwa na ilimi da girma da daraja cikin sauƙi, haka ba yiwa.
Yace dole ne ba a samu kudan zuma, ba a samu zuma sai allurori sun soke ka na kudan zuma. To haka ne ilimi yake, ba a samu shi cikin sauƙi. Al-Imam Muslim, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, in ka diba cikin babin mawaqitus sala, ya kawo wani athari daga malamin shi Abdullahi bin Yahya bin Abi Kathir cewa la yustata'u al-ilmu bi rahatil jism, ba a iya ilimi, ba a samun ilimi da son sauƙi da son futawa ta jiki. Ku diba wanga asarin, baya da alaka da babin da Muslim ya kawo shi a cikin shi. Ana zancen sallah ne sai kawo wanga asarin daga malamin shi cewa la yustata'u al-ilmu bimi bi rahatil jism, ba a iya ilimi da mi da futu na jiki. Malamai shurrah suke ta saɓani me yasa kawo shi. To daga cikin abin da aka faɗa mai kyau shine mi al-Imam Muslim, kun san daga cikin tsarin cikin littafin Sahih Muslim hadisai jero su yake. Don haka ma aka samu wasu 'yan kaɗan suka fifita shi kan Bukhari. Tsara su yake, jero su, kuma na wane ce hadisi wane, na wanga ce ya fi al-Imam Bukhari tsari wajen kawo hadisai. Bukhari ya yi shi ƙarfin ingancin hadisai da kuma fiqhu da sauransu, amma shi ya fi shi tsari suke kawo wanga hadisi ya jingina shi ga wanga malami, wanga ya ce na wani, kuma ya jero su tare ta yadda za ka iya samu su cikin sauƙi, ka hada su cikin sauƙi. To wannan aikin da yake al-Imam Muslim shine kamar yana cewa in wanga aiki ya burge ka, in wanga tsarin na ilimi ya burge ka, to ba a samun ilimin ga sai cikin mi, sai cikin wahala, ba a samun cikin futu na jiki. Shine la yustata'u ilmu bimi bi rahatil jism. Ba yadda za a yi ka samu ilimi cikin mi, cikin sauƙi. Wa man yatlub al-khasna'a, wa man yatlub al-hasna'a lam yughlihi al-mahr. Duk wanda ya nemi arman mace mai kyau, sadaki bai mishi wahala. Ya ce wanga sadaki ya yi tsada, kana son mai kyau, ka yi ca sadaki ya yi tsada. Ba ka ca sadaki ya yi tsada, dole ne ka kai ni ka ba da, tunda kana neman karin mai kyau. Ina fata kun gane. Ba a samun abu mai wahala ko wanda yake daɗanta rai sai an yi mi, sai an sha wahala. Kun gane? To haka shine wa man talaba ula sahirar layali, duk wanda ya nemi daraja to dole ne ya ɓata lokutan shi masu yawa. To almuhim dai malamai suna magunguna ƙwarai a wajen a tashi a zub da me yake suna, a zub da himma, mutum ya ba da lokacin shi ya karanta, ya je wajen malamai, ya tashi da gaske. In ba haka nan ba ka samu ilimi, wallahi kana yaudarar kanka ne, ba a samun ilimi cikin sauƙi. Ina fata kun gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sami ilimi cikin sauƙi ba. Aisha take yake cewa cikin hadisi kamar yadda yake cikin Bukhari, yake cewa ahyanan yatini alwahyi mithla salsalatil jars. Wani lokaci wahayi yana zo mini kamar karan nan na wannan abin da ake ratayawa a raƙumi, yana karan na wannan ƙarfi in kun san shi. Kun gane? Wani lokaci kuma Aisha ta ce wala qad ra'aytuhu yanzilu alaihi alwahyi wa inna jabinahu la yatafassalu araqa. Na wala qad ra'aytuhu fi laylatin shadidatil bard. Na gan shi a cikin wani dare mai tsananin sanyi, cikin tsananin sanyi fa, ta ce wa inna jabinahu la yatafassalu araqa. Goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zubda mi, yana zubda zufa, yana yin zufa saboda mi, saboda wahalar da yake sha lokacin da yake ɗaukar ilimi. Haka da Jibril zai bashi ilimi sai da ya matse shi sha wahala, kai kuma ya same shi cikin sauƙi. Yanzu na san da aka kufir akwai da yawa wanda yake sun so masu tashi su, kuma an zo neman ilimi ne. Yanzu halin da ake ciki akwai wanda yake yana Allah Allah a tashi. Ku faɗi gaskiya ko babu? To wallahi in dai kana da irin wannan tsarin kai mi ka har yanzu ka san cewa da saura, ka yaki zuciya, ka ce mata zuciya ki ji tsoron Allah. Har yanzu biki kama hayya ba wanda ya kamata a sha wahala a samu mi, a samu matsayi. Duk wani abu na duniya, ko arziki ne ko menene, tsari ne, sunna ce ta Allah. Kafin a sami sai an sha mi, sai an sha wahala. To wanga ilimin ya ishe ka gane muhimmancin shi da matsayin shi. Malam zai fa karanta mana hadisi cewa annaba ba su baro komi ba sai mi, sai ilimi. Ba su baro kuɗi ba, abinda suka baro ilimi shine gadon su. Faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Duk wanda ya ɗauki wannan ilimi ya ɗauki kaso mai yawa. To in ka diba annabawan Allah cikin Qur'ani, za ga abinda ake wasafa su da mi, da ilimi. Annabi Yusuf, Allah ce walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al-muhsinin. Da ma ya kai lokacin da ya kai Wanda ya kamata a mai wahayi. Allah ce atina wa hukman wa ilman. Allah ce muka bashi hukunci da kuma ilimi. Kuna gane ko? Annabi Musa da shi da yaron shi, fa wajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu, shine Khadir. Atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Mun bashi rahama daga gare mu, sannan mun koya mai ilimi daga gare mu. Mun bashi ilimi daga gare mu, shine Khadir. Annabi Lut, wa Lutan atainahu hukman wa ilman. Annabi Lut, Allah ce an bashi hukunci da kuma ilimi. Kun ga annabawan Allah. Annabi Suleiman da Dawud, fa fahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilman. Kun gane ko? Kowanne daga cikin su an bashi ilimi da mai suna. Tattare da wani cikin su an sauke mai a kera mai komi, ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Amma ba sai alfahari da wannan ba. Abinda suka alfahari da shi suka nuna na falla shine suka ce man mutanen su ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay. An ba mu ilimi, an koya mana magana da tsuntsaye. Kun ga ilimi kenan shine mi abinda mutum zai hangi annabawan Allah ya ga shine abinda aka ba su, kuma shi ma ya guri ya samu irin wannan matsayin wanda aka ba annabawan Allah. Kuma ilimi yana da sauƙi, ba wanda aka haramta mashi wajen samun shi. Ba ka zuwa wajen malamai su ce maka a kai banda kai. Kuna ganewa ko? Sabanin wani mai kuɗi ne, iya san kana roƙon shi, kuka haɗu ma sai shi ya ɓaci. Kuna gane? Su kuma malamai so suke ku zo su ba ku, kuna kiyawa. Muna kiran ku zo ku ɗauki ilimi, kuna kiyawa. Su kuma masu kuɗi, wani ya san baka yake iya ganka ma sai mi sai ran shi ya ɓaci. Amma ya san exchange ne kuke yi da harkoki, to yana ganin sai ya zanka faraha. To dan me yasa ba ku zuwa wajen masoyan ku malamai? Ku zo wajen wanda suke son ku. Muna son ku, suna kin ku. Kenan ka to wajen wanda yake son ka. Kenan ilimi ba a samun shi sai da mi? Sai da me yake? Sannan sifa ce ta annabawan Allah. To akwai wani abu wanda yake da muhimmanci shi ma dai. Ina gaugacin abubuwan ne walalan cimma manufa. Wani abu wanda yake da muhimmanci a ciki shine mi? Aiki da ilimi. In baka aiki da ilimi, wannan ilimin ya zama mi? Ya zama gara ma ka zauna baka nemi shi ba. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Usama bin Zaid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta bi rajulin yawm al-qiyamah, za a zo da wani mutum ranar tashin kiyama. Fayulqa fi jahannam, sai a jefa cikin jahannama. Fatandaliqu aqtaba batnihi fin nar, sai hanjin shi su fada cikin wuta. Fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birraha, sai ya zanka kewaye da wannan hanjin nashi cikin wuta. Kamar yadda jaki a wancan lokacin suna da wata mashikinsu wadda ake sa duwatsu guda biyu, sai a sa jaki ya zanka kewaya su don nika wani abu. Kun gane? To shi ma haka zai zanka kewaya da hanjin shi sun fada cikin wuta, ya zanka kewaya da su cikin wuta. Sai mutane suke ce, za su ce mishi malaka, me ya same ka? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Kana umarni da kyakkyawa, kana mi, kana hana abin da bai da kyau. Sai yake cewa kuntu amuru bil ma'ruf wa la atihi. Ni ina umarni da abu mai kyau amma ba ni aikata shi. Wa anha 'anil munkar, ina hana abin da mi bai da kyau, wa atihi, kuma ina zuwa shi. In yi wa'azi in ce kaza ko in ce kaza mai kyau ne da sauran, sai in ƙi shi. In ce kaza bai da kyau, sai in zo in aikata shi. Kun ga wannan manzo Allah ce za a fiddo hanjin shi zan kewa da su a cikin wuta. Haka kamar da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah yake cewa marartu lailata usriya bi, lokacin da aka yi Isra'i da shi ya biyo akan wasu mutane. Sai tuqradu shifahum bi maqarid minan nar. Labbansu ana yanke su da sizo ko kace da fence ki wuta. Sai manzo Allah ce fa qultu Jibril man haula, su wane ne waɗancan? Fa qala khutaba'un min ahli dunya, wasu masu wa'azi ne da hutuba da karantar da mutane, amma suna cikin mutanen duniya. Ya'muruna bil ma'ruf wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab afala ya'qilun. Suna karanta littafi, suna umarni da abin da ke da kyau, amma suna manta kanun su, ba su aiki da wannan ilimin da suka karanta da suka sani. Sun ma kansu adalci.
Ba su ma kansu adalci. Aka ce afala yaqilun, shin ba su hankalta? Allah ce atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Kuna umartan mutane da ayi abu mai kyau. Kaza ɗalibin ilimi kana ce mutane kaza sunna ne, kaza bid'a ne, kaza mustahabbi ne, amma kai baka aiki da shi. Wa antum tatluna al-kitab, alhalin kuna karanta littafi. Afala taqilun, shin ba ku lura? Kenan ilimi dai dole ne a yi aiki da shi. Salaf suke cewa mutumin da yake da ilimi bai aiki da shi, suna buga misalai, zan buga muku misali guda biyu. Na farko, wanda ya nemi ilimi bai aiki da shi, kamar mutumin da yake alwala ne kullum amma ba sallah. Shi kullum alwala yake amma ba ruwan shi da sallah. Ta amfani shi? Ba ta amfani shi. Haka wanda yake da ilimi bai aiki da shi, kamar mutum ne wanda yake da koshiya ta zinariya, kuna gane, ko kuma so na zinariya, amma me yake da shi? Kwasar dush yake da shi, yana kwasar kashi da shi. Wajen shi ne sa shi ya mishi wani amfani wannan son na zinariya? To haka ilimi ma in kana da shi ba ka aiki da shi, to ya zama to ka yi wahalar banza, kuma ƙarshe ma ya halaka ka. To wannan kenan. Abin da zan karawa da shi cikin abubuwa wanda yake suna sarrafa mutane, ilimi ba a samun shi sai ana zuwa wajen malamai ana karatu, wasu abubuwa kuma ana hardace su. Ka fara da littafin Allah, ka tai makarantar da ake koya harda. Yanzu akwai makarantar nan da ake karatu da kallo, kar kai ɗanka can wajen. Me zai koya? Malam ma dan bai iya ba ne shi yasa ya koya mai da kallo. Kun gane, shi bai hardace ba, to yanzu sai ya yi bakin ciki shi ma wanga ya za a yi cikin shekara guda ka ji yara an zo an sabke su. Kuma karanta ma ba su iya. Kenan ilimi har da ce shi ake. Kuna gane? Yanzu Malam Zaifa da Malam Rashid, kun ji yadda suke ta hadarin abubuwa, ko ba haka ba? Ganin ka in bai sha wahala bai zubda, na san lokacin da wallahi ba su cin abinci. Ba haka kawai suna neman ilimi. Har ƙarfe 3 suna neman ilimi. Kana zowa ne suka yi haka kawai suka zauna saman kujera kawai abu ya ta zowa haka. To ka kai ɗanka wajen inda za a sa shi irin wannan har ya samu ilimi. Ba a samun ilimi ba a shan wahala, ba a harda. Dole sai ana harda. Yanzu sai ga ɗalibi ilimi, ya ga littafin nahawu ya saye shi, ya ga littafin balaga ya saye shi, ya ga littafin sarf ya saye shi, littafin tafsiri ya saye su, amma baya hardace komi a cikin su. Sai ga in zai wa'azi ba wani abu, dole sai dai da littafi. Kuna gane ilimin? Ko kuma ga mai wa'azi zai zo zai wa'azi saman mumbari, ayoyi suna wajen wani. Da za a samu wannan yayi wani rashin lafiya ko wani, to wannan wa'azin sai dai a yi dabaru. Akwai wanda su ya fasa wa'azi saboda Allah ma ce ba hawa. To kun ga kenan sai da hardacewa. Ba yiwuwa ka zan ganin littafai suna burge ka, ba ka hardace abin da ke cikin su, kuma ka ce ilimi sai da hardacewa. Wani yake cewa, amma law a'i kullama asma'u wa ahfazu min dhaka ma ajma'u wa lam astafid min ghayra ma qad jama'tu laqila huwa al-alim al-muqna. ولكن نفسي إلى كل نوع من العلوم، من العلم تسمعه تنزع، فلا أنا أحفظ ما قد جمعت ولا أنا من جمعه أشبع، وأحصر بالعي في مجلسي وعلمي في الكتب مستودع، ومن يك في دهره هكذا يكن دهره القهقرى يرجع، إذا لم تكن واعيا حافظا فجمعك للكتب لا ينفع. Yake cewa daga ya ga ilimi, duk abin da ya gani sai ya gurin shi, burge shi, amma kuma baya hardace shi. Yace inda ya hardace abin da ke cikin littafin shi, da an ce huwa al-alimul musqa'u ko muqna wata riwaya, malami wanda yake ya tara ilimi ya isa wajen kowa ya yarda cewa malami. Yace amma dai sai a hankali, zuciya ta kowane ilimi ta ga tana gurin shi, tana son shi, amma kuma ba na harda. Kuna ganewa? Yace wa uhsaru bil ayyi fi majlisi, ina majalisi na wani abu sai ya ɗarme min jahilci, ina cikin jahilci da matsala ban iya komi. Wa ilmi fil kutubi mustawda, ilimi na na can cikin littafai ma hardace shi. Wa man yaku fi dahrihi hakaza, duk wanda ke a zamanin shi yana neman ilimi haka ke da. Kun gane? Wa man yaku fi ilmihi hakaza, duk wanda cikin ilimin shi haka yake, yakun dahruhu al-qahqara yarji'u, to har ya ƙara rayuwar shi cikin zamanin shi baya ne zai ta yi, ba wani ci gaba. Idza lam takun hafizan wa'iyan, idan baka hardace abin da yake cikin littafanka, fa jam'uka lil kutubi la yanfa'u. Tara littafai da kake baya amfani. Kamar al himari yahmilu asfara, kamar jaki ne wanda yake ɗauke da mi? Littafai, ya amfana da su? Ya amfana, ba amfanuwa da su. Kenan ka zanka mi? Ka zanka hardace me yake da suna. Ilmi ma'i haythu ma kuntu, ilmi ma'i haythu ma yammamtu yatba'uni. Batni wi'a'un lahu la batnu sunduqi. In kuntu fi suqi kana al-ilmu fihi, in kuntu fi al-bayti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace Ilimi na tare da ni a kowane lokaci, yana cikin zuciyata. In ina kasuwa yana kasuwa, in ina gida yana gida, ba ya rabuwa da kai. Amma ka ɗauko littattafai ba ka haɗa cewa ana maka tsari irin na waɗanga. Akwai sunan malaman da suke ɓadda al'umma, suna musu wannan tsari. Ma la safi shadid. Kakkai ɗanka ce wajen kai ma kaka take nemi inda za kawwana ka, ka samu ilimi. Ina fata kun gane wannan kenan. Kenan ilimi har da ce shi ake. Wannan abu na gaba, wagga nukta muhimma ce, amma zan barin ta haka, wala Allah ya sako ya ciki. Abu na gaba, ‘yan uwa, mu sani cewa ilimi ba a samun shi haka, ilimin addinin musulunci, sai da gane yaren da aka sabko wanga ilimin da shi. Wani yare ne? Yaren buzanci ne? Ko na Hausa ne? Ko Turanci ne? Ko Fulananci ne? Barbarci ne? Wani yare ne? Zabarmanci ne? Larabci ne. Kenan ba ka gane ilimi sai da larabci. Kuna ganewa ko? Kakka yarda wani ya nuna maka cewa a ba larabcin nan ba dole ba ne. Ba za ka gane ilimi babu. Na ga malaman ƙauye kawai yadda ake sai a karanta Qur'ani, ba ma da ake da an karanta shi gina an zama malami, sai a rubuta Qur'ani. To sai wannan muhimmin su rubuta Qur'ani, kai kuma wa'azi za ka yi. Za ka wa'azi da littafin Allah babu larabci. Mu sani kan cewa yan uwa, larabci Allah da larabci ya shigo littafin shi, larabci shine Allah zaba. Allah ya zano haka wajaje da yawa, bari mu gani za mu iya zano su. Na farko Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kun ji arabiyyan cikin Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Haka Allah ya gaba sai cikin Ra'ad Allah ce wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyyan wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm fama laka min Allah min waliyyin wala waq. Daga nan sai cikin suratu mi Nahl Allah ya ce wala qad na'lamu annahum yaqulun inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Daga nan sai cikin suratu Taha Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Daga nan sai cikin Shu'ara Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Daga nan sai cikin suratu Zumar qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Daga nan sai cikin suratu Fussilat ko Allah ya ce hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Daga nan har yanzu cikin me yake da suna Fussilat ba faɗi ƙarba, amma ai ishara kan cewa larabci ne. Walau ja'alnahu qur'anan arabiyyan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqra وقر أولئك يدعون من مكان بعيد. Daga nan wajen sai cikin suratu Ashura ko Allah ya ce wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na mance na cikin me yake da suna na cikin Zukhruf Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum tattaqun. Daga nan sai na suratu Ahqaf Allah ya ce wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya liyunzira alladhina zalamu wa bushra lil muhsinin. Waɗanga wajajen duka ai sun ishe ka gane cewa Qur'ani da Larabci aka shigo shi ko? Da haka ba ka fahimta shi sai ka fi iya Larabci. Dole ne ka iya Larabci. Al-Imam Shatibi kamar yadda yake cikin Abu Ishaq Ash-Shatibi kamar yadda yake cikin Al-Muwafaqat yake cewa inna hadhihi ash-shari'ata al-mubarakata, ya ce lalle wagga shari'a mai albarka arabiyyatu, a shari'a ce ta Larabci. Faman talaba fahmaha fa bilisanin arabiyyin yafham. Duk wanda yake so ya gane ta to da harshen Larabci ne. Fa bilisanin arabi yafham, da harshen Larabawan, da harshen Larabci zai fahimta. Yake cewa wala sabila ila ma'rifatiha min ghairi hadhihi jiha, ba yadda za a yi mutum ya fahimci shi wagga shari'a ba tare da wagga jiha ta iya Larabci.
Sannan Shekul Islam cikin Iqtida'u Siratul Mustaqim shi ma ya nuna muhimmancin larabci, ya nuna cewa ruhi ne na shari'a. Ina gogawa magungunan shi da yawa ne. Yana nuna cewa yana cikin ruhi na shari'a, shi'arkin musulunci. Yace kuma al'umma salaf ba su wasa da shi'arkin musulunci. Sannan yake cewa inna nafsa lugha, hadhihi lugha min ad-din, wagga lugha da kanta tana cikin addini. Sannan yake cewa wa ma'rifatuha ko wa inna ma'rifataha fardun wajib, iyata wajibi ne, saboda ba a iya fahimtar Qur'ani da hadisi sai ta hanyar larabci. Sai ce wa ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da ba iya samun wajibi sai da shi, to shi ma wannan abin wajibi ne. Don haka larabci hayya ne na mi na a fahimci shari'a. Akwai manguna na malamai da yawa game da larabci, to amma zan bar manguna, zan dan ba ku wasu misalai wanda za ku iya ganewa. Za ku gane masu wa'azi da yawa ba su cancanta ba, kawai kuna zuwa ne kuna sauraron su. Surtu a nan Agadez, daga malami ya zo bai iya nahau, bai iya sarrafa, tunda bako ne sai ku je wajen shi. Tun ka bar malaman da yake su suka karanta da kuma suna ilimi, mun gansu malamai da yawa a rufe asiri. In ji wani malami yake cewa wai masu wa'azuzzukan ga da yawa ba su haddace hadisi 40 ba. Shi kuma cikin 40 kin nan ya karanta 40, 35 garanti sai ya ɓata su, saboda ba ruwan shi da larabci, garanti. Kuma shi larabci dole ne a iya shi. Daga cikin abubuwan da yake faɗi, yana ma wasu raddi, yana ma wasu malamai raddi. Yake cewa sai ka ji mutum, wani malami shi ya karanta wani hadisi, sai wani malami ya ce ai hadisi ne da'ifi. To shine sai ke ma wannan malamin raddi, yake cewa ai akwai ad-da'iful mutlaq da ad-da'ifun nasabi. Da'ifun nasabi, kaga wanga dai ba iya larabci ba. Wa ad-da'ifun nisbi, ad-da'ifun nisbi shine misali hadisi kaza aka hada shi da kaza da hadisi kaza, to yana da rauni. Ko kuma rawi wani, malam wani, idan aka hada shi da wani wanda ake rawaitowa da gare su, in aka hada shi da wani shi ma yana da rauni, kenan nisbi ne abin. Amma shi da yake cikin takardu ne doka ba gaban malamai ba, sai kuma ya kice a da'ifin nasabi, kuma cikin raddi ne. Wasu abubuwa sai a Agadas, wallahi raddi ne wa da'ifin nasabi. Kuma sai ya nuna maka kowa jahili ne, shi kadai iya. Kuma ba taɓa shi wani bayani shi da babu kurakuran larabci. Allah musta'an. To in zaka nemi ilimi dole ne ka iya larabci. Kakka a ce maka a ba sai ka iya ba. Akwai da yawa fa yau da suke fassara littafin Allah da hadisan manzo Allah. Kun ga wannan littafin da ghair natiqina biha wanda ake koya ma yara dan su dan fara iya miki suna, wallahi da yawa ba su ida shi tun daga farkon shi a ƙarshe, da yawa ba su iya shi ba. Amma an zo ana fassara littafin Allah, ana fassara Bukhari, ana fassara Muslim, ana fassara littafai ga suna. Ban ce ka fassara Bukhari da Muslim ba, abu ne mai kyau a fassara su, kama shi inda ake fassara su, amma ya zama wanda ke fassara ya cancanta. Mu ba mu hana ka take saurari ilimi, amma dai ƙananan ilimuka su ma kaka ba su. Kuna ganewa? Ka je wajen malamai wanda yake sun cancanta. Kenan larabci dole ne. Ku bari in ba ku misali da haruffa guda biyu kawai, ba ma kalmar larabci. Kalmar larabci kana iya samun guda tana da ma'ana 100. Haruffa wanga da na larabci sai ku samu harafi yana da ma'ana 10, magana 12. Yanzu min wagga da yawa suna fassara Qur'ani, ma'anar ta guda suka sani, ita kuma ma'anoninta sun yi 10, au ma'anoninta sun kai 10. Amma wani shi au kawai guda ce sani, kuma a ɗauko littafin Allah ya sa shi gaba. Bari mu ɗan ba da misali cikin abubuwan da malamai suka faɗa dan dai ku fahimta. A Addaimani yake cewa game da min, yake cewa min libtida'i ghayatin wa ka'ila ma'anar wa an wa fi wa ba'in wa ala. Kuna ganewa ko me yake da suna? Mu fara da aukin kayan bai duka wagga su dawo. Au Ibn Malik ya zano ma'anoninta guda shidda, shi kuma Addaimani ya zano guda tara. Cikin wanda Ibn Malik ya zano guda shidda, akwai guda wadda Addaimani bai zano ta ba, ya zano tara. Kenan aka haɗa su ɗano ne ma'ana wani au guda 10. Addaimani yake cewa lishakki wal ibhami aw wa khayyira biha wa litafsili. Yake cewa au ana kawo ta dan shakka. Ku kawo mana misali. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Aka ce musu kwana nawa suka ce mun shuɗe kwana guda ɗaya ko kuma rabi yini. Kun ga wagga au ta shakka ce, au ba'da yawm, shakka suke. Kuna ganewa? Lishakki abu na farko shakka kenan.
Sannan abu na biyu, khayyir abih qasim bi aw wa abhim washkuk wa idrabun biha aidan numi wa rubbama wafaqat alwaw. Abu na farko da Ibn Malik ya zano shine mi? Yace da shik aw tana zuwa qasim dan tafsiri kararraba. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, kunu hudan aw nasara tahtadu, ku zama Yahudawa ko kuma mi ko nasaru sai ku shiryu. Yanzu su wane ne suka ce hakan? Nasaru da Yahuda. Nasara ya da ka ce ka zama bai hude dan ka shirya, ba da bai hude ya ce ka zama nasara dan ka shirya. Kun ga wagga wace irin auce ta mi? Ta rarrabawa. Abin nufi, Yahudawa suka ce ka zama bai hude dan ka shirya, haka nasaru suka ce ka zama mi? Ka zama nasara dan ka mi? Dan ka shirya. Khayyir abih qasim, haka tana zuwa da ma'anar zabi. A ce maka tazawwaj Fatima aw ukhtaha, kuna ganewa, ka armi Fatima ko kuma ƴar uwarta. Kun ga wagga au ta takhyir ce, ta zabi ce, ba ta shakka bace. Ko shakka ce ake maka? Ba shakka bace, au ce ta takhyir. To wagga au ta takhyir, irin su Hariri suna cewa tana zuwa dan ibaha, tana zuwa dan mi? Dan ibaha. To amma suka ce in ta zo a ibaha sai ya zama to cikin abubuwan da yake za a iya haɗawa tsakaninsu. Yanzu mace da ƙaunata ana iya haɗa tsakaninsu. To wannan ba ta ibaha ba ce, ta takhir ce. Ta ibaha suka ce shine a ce maka kul tufahan aw tamran, ka ci pom ko kuma dabino. Kun ga wagga au tamran ta mace ce ta ibaha kenan. Khayyir abih qasim bi aw wa abihi. Sannan tana zuwa lil ibham, shine ce ya ce bi shakki wal ibhami aw wa khayyira. Tana zuwa dan mi? Dan ibham. Shine a kawo wani abu ba shakka ake ba, amma ba a san a bambanta. Kuna ganewa? Manzo Allah ya suka ce makafirai wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Da mu da ku akwai wanda yake akan shirya, wani kuma yana kan bata. Wanda au ta shakka ce, manzo Allah na shakka kan suna bata, suna kan bata ko suna kan shirya. Kowa san su manzo Allah suke kan shirya, wance kuma su suke mi akan bata. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wanda au ta mace ce ta ibham ce. Kuna ganewa? Kenan lishakki wal ibhami aw wa khayra biha wal tafsil wal jam'u tura. Haka tana zuwa dan mi? Dan tafsil, kamar yadda ɗan nahwu suke cewa al kalima shine ismun aw harfun aw fi'lun. Kun ga wagga aw ta mace ce, ta tafsir ce, ta tafsir ce. Ita ce wacce ne kunu hudan aw nasara. Kuna gane? Lishakki wal ibhami aw wa khayra biha wal tafsil. Sannan wal jam'u tura. Sannan tana zuwa dan jam, a hada tsakanin abubuwa guda biyu. Tana zuwa da a nan ma'anar waw, au tana zuwa da ma'anar mi? Waw, harfin waw. Kun gane? Allah ya ce manzo Allah fala tuti minhum athiman aw kafura, kakkabi mai zunubi cikin su, aw kafura ko kafura da wanda ya kafirce. Na wa ma'anar ta mice lishakki wal ibhami aw wa khayra biha wal tafsil wal jam'u tura. Kadhalik taqribin, haka tana zuwa dan taqrib. Taqrib shine mi? Suna masala shi da wannan kaɗan ce galibi tana zo. Taqrib shine mi? Misali a ce wala adri asallama am saraf aw sarfa, wala adri asallama aw sarfa. Kun ga ban sani ba sallama ce ko kuma komawa ya yi sallama, amma saboda ina so in ce abubuwan kusa aka yi su, sai ce la adri asallama aw sarfa. Kun ga wagga au ta taqrib ce. Lishakki wal ibhami aw wa khayyara biha wal tafsil wal jam'u tura. Kuna ganewa? Haka tana zuwa da ni da aljam wa mithla illa wa ila aidan tala. Haka tana zuwa da misa kaman mi illa ko kuma ila. Irin waccan ta waw au da ma'anar waw ita ce Tauba ibn al-Humayyir yake cewa game da Layla al-Akhiliyya: wa iz za'amat Layla bi anni fajir li nafsi tuqaha aw 'alayha fujuraha. Yace Layla al-Akhiliyya ce. Ɗaliban ilimi na adab, akwai Layla al-Akhiliyya, akwai Layla al-Afifa, akwai Layla al-Amiriyya. Amiriyya ita ce ta shahara, ta Majnun Layla. To wagga ma Akhiliyya Majnun Layla ake ce mishi, amma bai shahara ba. Kuna gane? Yake cewa li nafsi tuqaha aw alaiha fujuraha. Na aw li nafsi tuqaha Wa alaiha fujuriha. Haka Jarir cikin abiya cikin shi wanda suka shahara game da Umar ibn Abdul Aziz yake cewa nalal khilafata aw kanat lahu qadar kama ata rabbuhu Musa ala qadri. Aw kanat lahu qadar wa kanat lahu qadar, ya samu matsayi kuma ta zama mai matsayi, kama ata rabbuhu Musa ala qadri. Kun ga sai dai cikin diwanin Jarir galibi da izini take zuwa, amma mun ji misali na aya wala tuti minhum athiman aw kafura. Haka tana zuwa wa mithla illa wa ila aidan kai. Haka tana zuwa da misalin illa ko misalin ila. Misalin shine faɗan wani da yake cewa la astasilanna sa'aba aw udrika al-muna wa man qadat al-amalu illa lisabir. Yake cewa abu mai wahala sai na mai da shi mai sauƙi, aw udrika al-muna, ko kuma in cimma burina. Kuna gane? Kun ga ma'anarta ila an udrika al-muna, sai na cimma burina. Kun ga auna mene ma'anarta ila? Wa mithla illa wa ila aidan ta'i. Haka tana zuwa da ma'anar mi? Ila. Misalin shi, wa kuntu idza ghamastu qanata qaumin kasartu qu'ubaha aw tastaqima. Ce ya jefi mashi shika wasu mutane, to zai kakkarya su ko kuma su meke nan ila an tastaqima. Kuna ganewa? To haka yake cewa shi ad-Daimani rahimahullah yake cewa min libtida'i ghayatin wa ka'ila ma'ana wa al wa fi wa ba'in wa ala wa qad turaka badalin wa allili wa ba'idan biha wa bayyin wafsili wa zid li tansis al-umumi wa hiya fi ma lazima an-nafi li ta'kid tafi. Ku yi hankuri in kare da wanga misali, saboda a ba ɗaliban ilimi, an saba ce muku ilimi kaza kaza, yanzu ku dan gane, a dan nuna muku kileluwa. Kun gane? A ba ku kwad, wani ya ce kwad Islami ke karanta, to kwad kin ilimi. Min tana zuwa libtida'i ghayatin, farkon tashi zuwa wani waje, daga tun da farko daga ina za a fara. Tana zuwa makaniya, tana zuwa zamaniya. Makaniya misalin ta subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Min al-masjid, kun ga nan wajen min ghaya take nufi, tana nufin daga. Haka tana zuwa daga amma zamaniya. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm. Kun ga nan ma daga, nan ma gaya take nufi daga, amma ta zamani. Min ibtida'i ghayatin wa ka ila. Haka tana zuwa da ma'anar ila. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahma Allah tana kusa da masu kyautata, ai qaribun ila al muhsinin. Nan kun ga ma'anar ta ila ce. Min ibtida'i ghayatin wa ka ila, ma'anar wa an wa fi wa ba'in wa ala. Haka tana zuwa da ma'anar fi. Yanzuruna ilayka min tarfin khafi. Nan da ma'anar ba ce, ai bi tarfin khafi, suna kallon ka da kifta ido na ɓoye. Min tarfin, nan kun ga min da mi. Haka tana zuwa da ma'anar fi. Eh? Kuna ganewa? Tana zuwa da ma'anar fi. Haka tana zuwa wa qad turaka badali. Tana zuwa da ma'anar badal. Araditum bil hayati dunya min al akhirah. Kan baci. Yanzu kun yarda da rayuwar duniya kan bacin ta lahira. Araditum bil hayati dunya min al akhirah, ay badalan min al akhirah. Kun ga nan da ma'anar wa qad turaka badali wa allili. Haka tana ana ta'lili da ita. Farazdak yake ba Zainul Abidin yake cewa yughdi haya'an wa yughda min mahabatihi fala yukallamu illa hina yubtasam. Yace wa yughda min mahabatihi, ana ba a kallon shi, ana ritsar da kai saboda mi? Saboda mahabar Zainul Abidin. Wa yughda min mahabati ay wa allili biha wa ba'idan biha, tana zuwa litab'id. Kun gane? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun alheri sai kun ciyar daga cikin nan, daga cikin wani abu kenan. Wa ba'idan biha. Wa qad turaka badalin wa allili wa ba'idan biha wa bayyin wafsili. Haka tana zuwa bayaniya. Kuna ganewa? Haka tana zuwa li tansisil umum, dan ta nuna abu ya shafi kowa. Ma ja'ana min bashir. Na taƙaice wasu ma'anoni saboda lokaci da ya ƙure. Ma ja'ana min bashir, aka ce ma ja'ana bashir, ba wanda ya zo mana ya isa. Amma aka ce min bashir, an ƙara faɗaɗa abun. Kuna ganewa ko? To waɗanda abubuwan na sanin larabci baya halitta ka shiga cikin fassarar Qur'ani baka san waɗanda abubuwan ba. Iya larabci bai halitta ka shiga cikin hadisi kana fassara shi baka iya wanga mai suna ba. Al-Imam Al-Baihaqi ya rawaito cikin Shu'abul Iman. Haka Al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito cikin Jami'ul Akhlaq daga Shu'ba da kuma Hammad bin Salama, suke cewa al-muhaddithu alladhi la ya'rifu an-nahw kana mithla al-himar alayhi mikhlat wala sha'ira alaiha. Wanda malamin hadisin da bai iya nahwu ba, bai iya larabci ba, yana kama da jikin da yake ɗauke da sanfu amma babu sha'ir cikin shi, wani abu ne kama da alkama. Abin nufi yana kama da jiki dai. Malamin hadisin da yake fassara hadisi da larabci kuma bai fahimta nahwu yana kama da jiki, saboda bai fahimta hadisan, kawai na ɗauke da su. To wagga magana malamai sun tayi akan ta. Shi yasa Nawawi cikin littafin Taqrib yake cewa ɗalibin hadisi ya kamata a ce ya iya lugha, ya iya, in aka karanta mai hadisi ya san lughar shi, ya san fiqhun shi, ya san ingancin shi, ya san duk wani abu da yake koyi adda cikin shi na ilimi. To wanga ma'anonin wanda na gaya muku na cewa malamin da bai iya, mai sauraron hadisin da bai iya hadisi ba kamar jiki ne, Suyuti ya masa zama cikin Alfiya yake cewa wasami'ul hadisi bi iqtisari an fahmihi kamathal al-himar falyata'arraf da'fahu wa sihhata wa nahwahu wa lughata wa fiqhahu wa nahwahu wa lughata wa ma bihi min mushkilin wa asma rijalihi wa ma hawahu ilma faqra kitaban tadri minhu al-istilah ka hadhihi wa asliha wa Ibn Salah. Yake cewa wasami'ul hadithi bi iqtisari an fahmihi ka mathal al-himar. Su bi sun gyara wanga baitin, suka ce abin da ya kamata a ce wasami'ul hadisi an kusuri an fahmihi ka mathal al-hamir. Duk wanda yake jin hadisi amma bai fahimta shi, to yana kama da jaki. Sai ce fal ya ta'arraf, ya san sihhata, ya san ingancin shi. Kaje wajen malamin da yake koya hadisi inganci da kuma wanga ce maka da'ifi ne. Kun gane? Wa fiqahu, da fiqhun shi, wa nahwahu, da nahawkin shi, wa lughata, da abin da yake cikin shi na lugha take sani, wa ma bihi min mushkilin wa asma, da abin da hadisan da suka ci karo da juna ya ga mishi, wa asma rijali, da malaman rijal ilimin hadisi a ga mishi, a ga maka irin malamin da ke wannan bayanin shi zaka zuwa shi. Sannan wa ma hawahu ilma, da abin da wannan hadisi ya doka na ilimi. Faqra kitaban tadri minhu al-istilah, ka karanta wani littafi wanda za ga istilahin malaman hadisi, ka hadi kama Alfiya Suyuti wa asliha, da Alfiya ibn Iraqi wa Ibn Salah, da muqaddima ta Ibn Salah. Kuna gane ko? To dan haka ɗalibi dole ne ya koyi mi nahau da larabci dan ya fahimci shari'a. Fannahu wal lughatu haqqu man talab wa khudh min al afwahi la min al kutub. Da nahau da lugha haƙƙi ne duk wanda ya nemi ilimi. Ka nemi ilimi wajen bakin malamai, ba cikin littafai ba. In ka nemi ilimi cikin littafai sai ka bata. Abu na ƙarshe wanda za ni gaya muku shine ilimin ga duk yadda za mu ƙoƙari, da duk yadda za mu neman shi, da duk yadda za mu iya larabci, in Allah bai buɗe mana ba mu samu shi. Dole sai Allah ya buɗe maka. Duk wani abu da ka ga ka kasa, to ka neme shi a wajen Allah. Duk wani abu da ka ga ya kiyama cikin ilimi, ka neme shi zuwa ga Allah. Abu Firas Alhamdani yake cewa idza lam yu'inka Allah fi ma turidu falaysa li makhluqin ilayhi sabil, wa in huwa lam yansurka fi kulli maslaki dalalta walau azza, wa in huwa lam yansurka fi kulli maslakin dalalta walau anna simaka dalil, wa in huwa lam yurshidka fi ma tarumuhu. Yake cewa dai mutum bai iya samun abin da yake so sai ya nemi, sai ya koma zuwa ga Allah. Idza lam yu'inka Allah fi ma turidu falaysa li makhluqin ilayhi sabil, ba wani makhluq wanda zai baka shi. Wa in huwa lam yansurka lam talqa nasiran, Allah bai baka nasara baka samu wanda zai baka nasara. Walau azza insanun wa jalla qabilu, ko da mutum ya ɗaukaka yana da matsayi, yana da hanyoyin samun wani abu, bai samu su. Walau azza insanun wa jalla qabilu wa in huwa lam yansurka lam talqa nasira, in bai baka nasara baka samu wanda zai baka nasara. Fi kulli maslakin dalalta, zaka bace cikin kowace hanya. Walau anna simaka dalil, ko da dalilinka sama ce. Kuna gane ko? Kuma bayan wannan, wanga ilimin zaka, kun san zaka, kaifin harda, wasu ɗalibai suna ruɗuwa. Kaifin harda wani lokaci zaka samu ta, amma wani ilimin a hana ka da shi. Kuna gane? Shi ma yadda kuka san arziki ne, arziki Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, ko mu muka rarraba musu rayuwarsu, kowa aka bashi kasan shi. To haka shi ma ilimi kaso ne, sai Allah ya baka kasanka. Ka nemi mi kasan Allah, kasanka a wajen Allah. Kun gane? Wa qismatul huzuzi fiha yadkhulu fahmu al-masail allati tanaqid, fa yuhramu adh-dhakiyyu min fahmi al-jalil Lam yakun min hadhihi fil azali. Yake cewa rarraba kaso na arziki yana shiga cikin shi fahimtar wasu mas'aloli. Sai ga Allah hana ka duk da fahimtar ka da ilimin ka, Allah ya hana maka wani zaki ne kai mai ilimi ne kana gane, amma an hana maka wani ilimi saboda Allah bai rubuta can ka samu wannan ilimin ba. To wanga kenan shine abin da ya sauƙaƙa. Abin da muka faɗi na daidai, Allah ka sa mu tarayyar lada cikin shi. Abin da na faɗi na kuskure, Allah ka gafarta mini. Da haka muna kiran 'yan uwa ƙwarai su nemi ilimi kuma su zanka hankuri da neman ilimi, ka a samu sa'ama. Al-Imam al-Bukhari, kamar yadda na faɗa muku farkon wanga, yana kwana daga ya tuno wata fa'ida sai tashi rubuta ta, yana kwana daga ya tashi sai rubuta. Malamai wasu idanuwan suka rasa wajen bin dare suna rubuta ilimi, irin su Suyuti da sauransu. Kuna gane, Muslim wata wani hadisi ne fa bai sani ba, kawai ya shiga gida ya ta bincike cewa ka mai sanfon dabino, ya yi ta cin wannan dabino, ya yi ta cin har wannan ya zama dalilin rasuwar shi, kuma ya samu wannan hadisi. Amma daga nan rashin lahiya rasu. Ibn Khirash babban malamin hadisi ne. Abu ne amma cewa ban san wani maharracin hadisi ba kamar Ibn Khirash. Khatib al-Baghdadi ya kawo kamar yadda ke cikin Tarihu Dimash, yake cewa sharibtu bawli fi hadha sha'an yani al-hadith khamsa marrat. Yace na sha bawali na game da wanga sha'ani, game da ilimin hadisi, so biyar. Wanga kadiba cikin Tarihul Islam da Siyaru A'lamin Nubala zaka wanga labari. Haka Khatib al-Baghdadi ya kashi sai yake cewa ya sha su ne ittirarin, ina tunani ya sha su ne ittirarin fil asfar, cikin bulaguro na neman ilimi, babu ruwa sai ya sha fitsari shi. Kalli yadda magabata suke da himma. Yanzu shi wani ga ilimin nan, ga sauƙi, ga mota, ga abin hawa da sauransu, amma ba zuwa. Kaga lalle mutane su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga neman ilimi. Ba a fahimtar shari'a sai da wannan ilimi. Abinda na faɗi na daidai, Allah ka sami tarayyar lada cikin shi. Abinda na faɗi na kuskure, Allah gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.